بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقد كانوا يسمونه قبل النبوة الأمينة.
To su kafirai, kafiran Maka sun kasance kafin aiko shugaba da annabta, kafin Allah ya aiko shi, baki ɗayansu sun tabbatar idan aka ce waye al'amin, to sai a je a ce ka je ka nemo shugaba Muhammadu. Shine aminu a gurinsu, shine amintaccen Allah, kuma kowa ya yarda da shi a cikinsu, saboda babu wani mai riƙon amana kamar sa. To shine al'amin.
فدفع بهذا التقرير ارتماب نفسه بسمة الكذب.
To kaga da wannan tabbatarwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi, sai ya ije wannan ƙunƙunuwa ta zuciyarsa, ya ba shi haƙuri. Abin da suke faɗa ƙarya suke yi. Sun san kai amintaccen Allah ne, ba wanda ya sai ƙaryata ka, ba wanda ya sai ƙaryata ka, amma na san abin da suke faɗa ɗin baka jin daɗinsa, to amma ka yi haƙuri ya shugaba.
ثم جعل الذم لهم بتسميتهم جاهدين ظالمين.
Sannan sai Ubangiji ya tabbatar da zargi a gare su, ya ambace su makangara kuma ya ambace su azzalimai. Yace walakin nazalimina bi ayati llahi yajhaduna. Ki kakka damu ya Rasulullah, su sun san kai gaskiya ne, amma tare da hakan suka ce ba za su yarda da kai ba.
فقال تعالى: ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce sai dai cewa tabbas su azzalumai suna kangara ne da ayoyin Ubangiji.
وحاشاه من الوصم.
Allah ya nesanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkan aibi.
وطوقهم بالمعاندة بتكذيب الآيات حقيقة الظلم.
Ubangiji ya rataya musu haƙiƙar zalunci saboda ba su yarda da shugaba ba. Ba azzalimi a gurin Allah irin wanda yake wasa da sha'anin annabi.
إذ الجهد
Domin shi kangara
إنما يكون ممن علم الشيء ثم أنكره.
tana zuwa ne daga wanda ya san gaskiyar abu, ya san ciki da bai na lamari gaskiya ne, sai zo ya ce wallahi ƙarya ne. To abin da kafiran duniya suke yi a janibin manzo Allah ke maganar su cewa ba su gane shi ba, shi ba su yarda da shi ba, wannan magana ba ta taso ba.
نعم. نعم.
Wannan magana ba ta taso ba. Duk sunfi sunfi na halittun duniya, duk kowane sunfi a duniya Ubangiji ya tanaji hujjar da zai ba su idan yana so sun kalli janibin manzo Allah. Waɗanda suke buƙatar hujja, Allah ya zuba hujjoji a haƙƙin annabi. Sunansa ma sayyidina hujjatullahi. Annabi wanda shine hujjar Allah. Sai ya ce qarja akum burhanu, burhanu ɗin nan fa annabi ne, shine hujjar Allah, sahibul burhani, sahibul hujjati. To duk shugaba ne. Waɗanda suke buƙatar iya magana, to in suka ji zancen annabi sai su sallama masa. Allah ya yanke musu hanzari a nan. Waɗanda suke buƙatar gaskiya, to shi masumi ne, bai taɓa su'ul da baka ba ma a duniya. Waɗanda suke buƙatar iya jagoranci, manzo Allah ya gama da su. Shine annabin farko, shine annabin ƙarshe, shine wanda ya kafa ilimi a duniya. Duk ci gaban da za a yi na duniya ba za a ci gyaransa a wajen tunani ba, babu.
الله.
Amma nan da shekara 50 da suka wuce, irin masu kaifin basiran nan, philosophers na duniya, sun faɗa abubuwa, yanzu kuma abu ya ƙare. A iya wancan zamanin suka faɗa, ko malamai na addinin musulunci sai ka ga an ba hamshakin malami ya ba da fatawa, amma da an nisa zamani ya tafi, Mutane ba su san ma dalilin da yasa ya ba da wannan fatawar ba. Sai a ce to kai wannan me kake nufi da wannan fatawa taka? Ya ce kuma yan masa da abarsa. Malami ne fa addinin musulunci, ya kai matuƙa gaya mala a cikin ilimi, amma bai kai ga wannan manzilar ba. Shugaba ne kawai zai ce zai faɗi magana ƙwaya ɗaya tak, ita sai ta bugi bangon gabas da na yamma, kuma sai ta kama lokacin farko da na ƙarshe. Da aka ba wani mahaluki da zai rayu a wannan lokacin ya ce akwai gyara a nan gurin. Har yanzu kullum musulmi gashi faɗa muke yi, kun ci gyaransa? Har yau ba a ci ba. Littafin da ya zo da shi kuna da gyara a ciki? Babu gyara. Sai dai idan sun zo da ruɗaninsu da wai a ce wai akwai wani alfikirul hurru, wai yantaccen tunani, ƙarya kuke yi, ba ku da komai. Manzala shine in ya faɗi magana shikenan, shine gaskiya. To daka du nau'i nau'i na mutanen duniya babu waɗanda Allah bai yanke musu hanzari akan manzan Allah ba. Ƙwarai. To,
كقوله تعالى
kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki,
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Allah yake magana da yake faɗa akan kafirai, akan hujjar cewa in ka ji an ce an yi kangara, to dama an san gaskiyar abin ne kuma aka ƙiyarda da shi. Isa Allah ya faɗa can wani ayas ayoyin Ubangiji ya ce wajahadu biha, sun jayayya da ayoyin Allah, wastaiqanatha anfusuhum, gashi ku zukatansu sun yi yaƙini sun tabbatar haka ne. To wannan kuma kaga larura ta koma kan wanda yayi wannan kangara kenan.
ثم أزاه وآنسه بما ذكره أمن قبله.
Sannan Ubangiji ya dawo ina rarrashin manzan Allah, yana ɗebe masa kewa da abin da ya ambata kan annabawan da suke gabaninsa, bayan ya ce ba wanda ya isa ya ƙaryata ka, ya ce abin nan da ake gaya ma yana damun ka, to ka yi haƙuri ya Rasulallah. Sai kuma ida ya ce haka fa mutanen na annabawa magabatanka haka suka dinga fama ya Rasulallah, ka yi haƙuri. Su annabuwa ne ga irin yadda suka yi fama, annabuwa ne ya sha wahala iri kaza, duk fa haƙuri yake baki.
ووعده بالنصر بقوله تعالى من قبلك.
Ya kuma yi masa Ce walaƙar kuzibat rusulun min qablik ya Rasulullah, wallahi annabawan manzannin da suka zo gabanin ce, Allah ya ce a wannan ƙofa a rufe take.
وقيل
Wata maganar aka ce
لا يحتجون على كذبك ولا يثبتونه.
Allah ya ce da manzan Allah la yukuzibunaka, har abada ba za a samu wanda zai zo ya kafa hujja a duniya ya ce wai yau ya gano cewa abin da ka faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne. Babu wannan magana. Shi ne abin da ya faru ɗin nan, saboda Ubangiji ya tabbatar da wannan. Kaga wannan taro da aka taɓa yi na mutumin nan da ya ce ai musulmai kullum suna cika baki da cewa littafinsu ba gyara a ciki, ba gyara a littafinsu, duk abin da aka faɗa gaskiya ne. Akwai gyara, yanzu nan za a gaya musu abu ɗaya za a yi kawai musulmai su gyara wannan gyaran na ƙur'aninsu. Sai to bismillah faɗi. Sai a cikin ƙur'aninku ne ake cewa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa wa ɗa namiji mazaje zuciya ɗaya a cikin biyu a cikin ƙirjinsu ba. Kowanne namiji zuciya ɗaya ce da shi. Ma ja'ala Allahu lirajulin, rajulin ayyun namiji kenan.
نعم.
Ba wani namiji da yake da zuciya biyu. Kowa namiji ɗaya zuciya ɗaya ce da shi. Sai wannan mutumin yana takama ya ce to yanzu mace ma mace ce take da zuciya biyu? Sai mace ai zuciya ɗaya ce da ita ma. To annan an sami gyara. Me yasa Qur'ani zai ce lirajulin bayan ita ma mace zuciya ɗaya ce da ita? Ka ware rajulu ka ce zuciya ɗaya ce da shi, su kuma mata zuciya nawa ce da su? Zuciya ɗaya ɗaya ce da su su ma. Abinda za a yi a gyara a cire kalmar rajulun ɗin nan, a ɗauko kalmar basharu a saka, ita ce da mutum da namiji da mace duk sun shiga ciki. Kenan in kuma musulmai ba za ku gyara ba, ku zo ku kare nan gurin. Sai wani malami ya tashi ya ce haka har yanzu kai ne baka gane ba.
Amma wannan magana daidai take, kuma ba ran da za a gyara wannan abu. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni. Rajuli ne tun daga farkon duniya har zuwa tashin kiyama ba za a samu ran da za a samu zuciya biyu a cikin cikinsa ba. Amma in ka ce a sa mace a ciki, to ita akwai ran da za a samu zuciya biyu a cikinta, za ko a samu uku ma, dan za ta ɗau ciki, za ta haihu. Yanzu da an farka cikinta da zuciya ɗaya ne da zuciya ɗan da ta ɗauka. A take a gurin ma musulunta yi mutum. Da haka in ƙur'ani ya ce ma ja'alallahu lirajulin libasharin, ka ce an haɗa da mace, da nan ma nan ne za a ci gyaran ƙur'ani ne. Amma a ce lirajulin shine namiji har abada zuciya ɗaya ce a ƙirjinsa. Amma ita mace akwai ran da za a samu zuciya biyu, saboda ta ɗauki ciki za ta haihu. A cikin cikinta yanzu ga zuciyarta, ga zuciyar ɗanta, ko ga zuciyar ‘yarta. In ‘yan tagwaye ne ma kaga zuciya biyu kenan, ga biyu ga tata a haɗa zuciya uku kenan. To saboda haka wannan ba zai yi a sa libasharin ba kamar yadda kake faɗa. Kawai lirajulin ɗin nan da Allah ya faɗa haka za ka haƙura. Sai ya ce to ni na ma musulunta. Ƙwarai. Ini la ya hata juna ala kazibika, ba wanda ya isa ya kafa hujja akan cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Tahdidi yayi fa. Yake idan wannan ruwan maniyin ya shiga a cikin mahaifa kwana 40 zai yi, inji annabi. Yana ruwan maniyi summa yakunu alaqatan, sai kuma ya koma gudan jini, sai ya ce misla zalika, shi ma kwana 40 din zai yi haka. Summa yakunu mudgatan, sannan sai i zama gudan tsoka. In ya zama tsoka shi ma misla zalika, shi ma kwana 40 din zai yi. Kwana 40 din zai yi. Idan ya kwan 40, to yanzu an zo iyakar ilimin likitoci a nan gurin. Do mai zuwa iya rubutu ya binciko zaman ɗan jinjiri a cikin uwa tasa, to a nan gurin shugaba yi masa iyaka. Daga ne ce to ni kuma sai in ƙara ma gaba. Ya summa yursalu ilaihil malaku. A nan a ran da kwana 120, ba 40 40 guda uku kenan ba? Yace to a wannan na ukun in ya kai 40 ta uku, to kashe gari za a aiko da mala'ika. Nan kuma an fita daga iliminka. Duk gilashinka na gano ƙaramin abu baka gano wannan abu. Ko ka ce ka hango, a'a, sun mai rusalu ilaihil malaku. A nan za a aiko masa da mala'ika, fayan fuku fihin ruha. Sai a busa masa rai, sai a ji kwana 120 kina jin motsi ko ba kya ji? Eh, ina jin motsi. To shugaba ya faɗa ai, yursalu ilaihil malaku. Nan za a aiko mala'ika, fayan fuku fihin ruha, sai ya busa masa rai. To daga nan kuma ke kina jin motsi a cikin ki, ke ma an sa miki get daga nan gurin. Fayi umaru bi arba'i kalimati. Shugaba ya ce to daga nan matattakala ta gaba, shi mala'ikan za a umarce shi da ya rubuta kalmomi guda huɗu. Katabi rizqihi, abin da zai samu a duniya ya rayu da shi tun daga farkon rayuwarsa har mutuwarsa. Shikenan. Wa ajalihi, da ranar mutuwarsa. Date ɗin da zai mutu za a rubuta. Sannan kuma wa shaqiyun, sannan za a rubuta ɗan wuta ne shi, aw sa'idun, ko ɗan aljanna ne. A nan za a rubuta. Wani daga cikin sahabbai ya jirum ya to ya Rasulullah, in haka ne me amfanin sallah ma kenan? In haka ne tunda za a rubuta ko ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne, ya za a yi kenan? Ai ba sai an yi sallah ba, ba sai an yi komai ba. Da yake shine limamin talikai gaba ɗaya. Malam kaji abin da ya ce da shi. Ce ku yi aiki, Duk da haka ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Yace kowanne daga halara an yassare masa ya aikata abin da aka rubuta a tare da shi ranar da zai mutu. In kai dan aljannan ne, ka yi aiki, an hore maka za ka yi aikin aljanna don ka shige ta. In mutum ɗan wutan ne, zai yi aiki irin na 'yan wutar don ya shige ta. Saboda haka ku yi aiki, in ji annabi. Ku yi aiki. To haka ne.
ومن قرأ بالتشديد.
Wanda kuma ya karanta wannan aya da cewa la yukazzibunaka.
فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
Ma'anarsa babu wani daga cikin halitta da ya isa ya dangana ka zuwa ga sarefa.
وقيل لا يعتقدون كذبك.
Wata maganar Allah ce fa innahum la yukazzibunaka, babu wani a duniya, inji Allah yake gaya wa shugaba, da za a je ƙarƙashin zuciyarsa wai ya ƙudurce kai ba gaskiya ba ne. Allah ce duk duniya babu. In ce ko su Abu Jahil a je ƙasan zuciyarsa a duba, za a ga ana cewa da kai a sadiqul masadu. A nan waje ne dai za su zara takobi su ta mamake sahabbanka, suna ta kashe su. Har yau duk kafiran duniyar nan a je ƙasan zuciyarsu za a gani. Za a gani.
ومما ذكر من خصائصه وبر الله تعالى به.
Yana daga abin da aka ambata na daga keɓance-keɓancen manzan Allah da kuma babban alkhairin Ubangiji ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء بأسماء.
Ya Zakariya'u, ina nubashiruka bi gulam. Ya Yahaya. Fassararsa shine kai Yahaya. Kaji fa malam. A to sarkin ƙarfi ne, sarkin iko, almutakabbiru, wanda yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atar rahmani abdan. Kowa gabana zai zo bai isa komai ba. Bawa ne, kowa bawa ne a gabana. Laqad ahsahum wa addahum addan. Idan na san adadin su ma, kowanne na san zai zo gabana ga yadda zai zo. Haka in zai kira annabawan, kaje da ke kiransu. Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. Ya Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana. Amma ka karance Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, ka ji an ce ya Muhammadu? Wallahi ba za ka ji ba. Ba ikon ka ji haka. Ba za ka ji haka ba. To.
فقال يا آدم.
Sai Allah ka ji Allah ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna.
يا نوح.
Sai ya ce ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka.
يا إبراهيم.
Ya Ibrahimu qad saddaqata ru'ya.
يا موسى.
Ya Musa innani ana Allah la ilaha illa ana.
يا داود.
Ce kai Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
يا عيسى.
Kai Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
يا زكريا.
Ce kai Zakariya'u inna nubashshiruka bi gulam. Eh, mune ma bishara za mu baka da. Saboda mai iko ne yake magana ma.
يا يحيى.
Ce kai Yahaya khuzul kitaba, riƙe littafin nan da ƙarfi sosai.
الله.
Ji Allah.
ولن يخاطب هو إلا يا أيها الرسول.
Amma in ka zo gun annabi malam sai ka ji ana ce ya ayyuhar rasul. Ya kai wannan kasaitaccen annabi. Ji Allah fa. Me mutane suke yi ne haka malam? Wani irin bacci mutane suke, sun gafala kan wani abu, sun gashi alƙali iyali yana dawo da su kan hanya. Ku zo ku farka ku ga shugaba malam. Ya ayyuhar rasulu. Ya kai wannan babban annabi malam, ya kai wannan babban manzo. Nan ba fa wani abu ne na dama alƙali iyali ya ce duk fa abin da ma zan kawo a shafan nan wanda ma'anarsa ta fito fili zan kawo muku.
Akwai abin da ma'anarsa tana can a ƙasan ƙasa, idrakinsa sai wanda Allah ya kunna wa fitila a zuciyarsa. Sai ce ya ayyuhar rasulu. To
يا أيها النبي.
Sai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها المزمل.
Ya ayyuhal muzammilu, ya kai wannan ƙasaitaccen annabi wanda kan ɗauki bargo ka lulluɓa da shi.
يا أيها المدثر.
Sai aka kuma cewa ya ayyuhal muddassiru, ya kai wannan ƙasaitaccen annabi da ya ɗauki bargo ilulluɓa da shi. Wannan duka ishara ce zuwa matsayin shugaba, zuwa mutane su gyara zamansu, mutane su nutsu, saboda akwai doguwar tafiya, akwai doguwar tafiya malam. To wannan doguwar tafiyar ka ɗauki guzuri, guzurin shine annabi. Don ka tafi da shi to har a tafi kiyama guzurinka ba zai ƙare ba.
نعم. الفصل الرابع.
Wannan fasali na huɗu kenan.
في قسمه تعالى بعظيم قدره.
A cikin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse da alƙadarin annabi mai girma. Shi Allah an tashi da shi ake rantsewa. Sai ce ni kuma ba in rantse da matsayinka ya Muhammadu, in ji Allah. Ce to yanzu wannan abin ai an wuce gona da iri. Allah ce to ni ne na halicce ka, ni na halicci shugaba, ni na ce haka zan yi. In kuma za ka kafan doka ka famu. Babu. Shi in yayi abu ya ce la yusalu amma ya faru. To haka zaka hakura. Ce na rantse da rayuwarka ya Rasulullah.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullahi, kaga waɗannan mutane haƙiƙa suna cikin mayansu, annan suke ta ɗimuwa, suke kaiwa da komowa. To kamar yadda na sha gaya wa mutane, cewa mashhadin da aka yi rantsuwa shine ma yafi ban tsoro. Abin da ya faru. Ka gani falan ma ja'a ala ludul mursaluna, yayin da manzanni bayan sun baro gidan Annabi Ibrahim, kai suka taho ila qaumi ludin, sai suka taho gurin mutanen Annabi Ludu. To suna zuwa sai shi Annabi Ludu sai ce innakum qaumun munkaruna, gaskiya ban gane ku ba, ku bayin Allah. Qalu, sai mala'ikun sai suka ce bal ji'inaka bima kanu fihi yamtaruna, mu jakadun Allah ne, abin duk da waɗannan mutane suke naka suke kokwanto a kansa, to yau da gaskiyar muka zo ma. Sai suka ce wa atainaka bil haqqi, mun zo maka kuma da gaskiya, wa inna lasadiquna, mun rantse maka da Allah mu masu gaskiya ne. Abinda za a yi fasiri bi ahlika bi qidin min al-layl, ka ɗauki iyalanka a cikin yankin duhun dare ka bar garin nan. Wala yaltafit wattabi adbarahum wala yaltafit minkum ahadun, in ka tafi da su ka bi bayan su, kuma kar wanda iwaiwaye a cikin ku, ku fita daga garin nan. Wamdu haisu tu'maruna, kuma za a nuna muku hanyar da za ku bi, ta inda aka ce ku bi ta nan za ku bi. Allah ya ce wa qadaina ilaihi zalika al'amra anna dabira haula'i maqtu'un musbihina, muka buga stam cewa an fazartar da hukunci, mutanen garinsa da asuba duk za a halakar da su, ba wanda zai rayu. Waja'a ahlul madinati yastabshiruna, suna cikin wannan magana da mala'ikun nan, Allah sai ya ce sai ga wato 'yan garin nan su wa'annan 'yan shedanin mutane suna gidan luda, an yi baki kyawawa, dama su al'adar luwaɗi suke yi, ce ai an samu ga sunan sun zo gidansa. Sai annabi Lutu ya ce inna haula'i dhaifi fala tafdahu, bayan Allah kun ga waɗannan baƙi na ne, kar ku kunyata ni, baƙi na ne suka zo. Wattaqullaha wala tukhzun, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni a cikin waɗannan baƙi nawa.
Qalu awalam nan haka anil alamin. To wannan magana mutanen sa ce. Mu ba ruwan mu, ba wata magana malam, mu ba mun hana ka ba, mun hana ka. Yace haula ibanati kunna in kuntum fa'ilina. To in tun da haka ne ku kun tsananta, to ga ƴaƴana nan mata ku aure su, a ɗaura muku aure da su, ni kar ku zo ku kunyata ni a cikin baƙina. Sai Ubangiji ya ce la'amurka, na rantse da rayuwarka ya Rasulallah, innahum wa'annan mutanen mahaukata ne, wa'annan ba su da nutsuwa. Tsakiyar bayanin fa kenan, tsakiyar bayanin Allah ya ce, ya ce ana tsaka da wannan kisoshi, Allah ya ce da manzo Allah la'amurka, ke kai ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulallah, mutanen nan ba su da kan gado, wallahi ba san me suke yi ba, su zo su dinga neman su kunyata annabin Allah. Su kansu malaman tafsiri suka ce to nan ya me ake nufi anan? Ai ba wata magana, ai la'amurka ɗin nan rayuwar annabi ce, Allah ne ya rantse da rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yana yin kuma rantsuwar sai ya ci gaba kuma da ba da labari. Fa aka zatu sayhatu mushrikina, yige nan sai aka ci gaba kuma da faj'alna aliyaha safilaha, muka kifar da su inda Allah bayan ya rantse da shi din. To alƙali Iyad sai ya ɗauko wannan aya ya ce to ku kalli nan, la'amruka rantsuwa ce daga Allah ya rantse da muddar rayuwar manzon Allah shekara 63 da ya a duniya, Allah ce na rantse da ita.
اتفق أهل التفسير في هذا.
Wato ahalin tafsiri, mabota tafsiri sun yi ittifaki a cikin nan.
أنه قسم من الله جل جلاله بمدة حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Cewa rantsuwa ce daga Allah jalla jalaluhu da muddar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وأصله دم العين من الأمر.
Asalin ita wannan kalma la'amruka asalin ta umuru ne, dammul aini ne ai. Yawwa.
ولكنها فتحت لكثرة الاستعمال.
To amma saboda yawan amfani da ita an yi mata fataha saboda yawan amfani da ita. Wannan kuma al'adar ɗan adam ce, ba Hausa kurin ba, ba abin nan ba. Kowane yare a duniya in dai an samu wata kalma ana yawan amfani da ita, to za ka ga an ce an taɓa ta, ko a yakushe wani guri ko a ƙara wani abu, galibi ma cire wani abun ake yi. Yanzu akwai yanzu irin su Nijar, in ka je an ce Abube, wai Abubakar ake nufi. Wasu kuma su ce Abuba, wai Abubakar din ne ba za a ƙarasa ba. To haka mu ma nan in ka zo haka za ka ji ana yi. Ce wani sunansa Abdushakur, sai ka ji an dawo Shakuru ake ce masa, saboda za a taɓa kalmar a cire wani abu ko a ƙara wani abu. To sai aka ce wannan yawan isti'imali ne da ita, umuru ne umuru. To sai aka ce la'amruka, aka dawo aka maida zamma ta koma fataha, mun jayin kuma aka yi masa daure.
ومعناه
Ma'anar wannan kalma da Allah ya ce la'amruka,
وبقائك يا سيدنا محمد.
Yace na rantse da samuwarka a doron ƙasa ya Muhammadu. Allahu akbar.
وقيل وعيشك.
Wata maganar aka ce Allah yana cewa na rantse da rayuwar da kake yi yanzu ya Rasulullah.
وقيل وحياتك.
Wasu suka ce na rantse da rayuwarka, to a duk dai rayuwa ake nufi gaba ɗaya.
وهذه نهاية التعظيم وغاية البر والتشريف.
Alƙali ya ce ni ban ga girmamawa da ta kai wannan ba mali. Kuma matuƙar albirru wa tashrif, alkhairin Allah da kuma girmama ɗaukaka lamarin annabi.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Sayyidina Abdullahi dan Abbasin da ya kalli wannan aya sai ya ce
ما خلق الله تعالى وما ذرأ وما برأ نفسا أكرم عليه من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
nafsan Sayyidina Abdullahi dan Abbasin ya ce Ma khalaqa Allahu nafsan, Allah bai halicci wani rai ba. Wa ma zara'a nafsan, Allah bai halicci wani rai ba. Wa ma bara'a nafsan, kuma bai halicci wani rai ba. Akrama alaihi min sayyidina Muhammadin. Wannan shine magana. Mutum yana samun matsala da wannan karatun ya halaka. Billahi allazi ba zai tsallake ba a gun Allah. Sai ka je gaban Allah da wannan maganar. Allah bai halicci wani abu a duniyan nan, ko a sama ike ko a ƙasa, ko a duniya ike ko a lahira yake, wanda ya kamo matsayin annabi a gurin Allah babu. Babu.
وما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيري.
Ai za mu karanta nan gaba kaɗan a hadisi. Sai ga mala'ika Jibril ya zo gurin manzan Allah. Ce, saƙo ka kawo? Ita ba saƙo na kawo ma ba. Bayani na zo ma. Allah ne ya umarce ni yanzu in je in yi sikirinin in bincike halittunsa da i gaba ɗaya. Duk abin da ya halitta in ɗauko abin na auna shi da matsayinka in ga ya kuke da shi. Ce duk abin da na auna na ga bai kamo matsayinka a gun Allah ba. Shine na zo in baka labari. Abin da ya kawo ni kenan. Allah ya girmama shi malam.
وما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيري.
Allah bai taɓa rantsewa da rayuwar wani abu ba sai annabi. In ji Abdullahi dan Abbas. Ni dai ban ji ba Allah ya kalli wani abu ya rantse da rayuwarsa sai kai ya Rasulallah.
وقال أبو الجوزاء.
Abul Jauza'i ya ce,
ما أقسم الله تعالى بحياة أحد غير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Allah bai rantse da rayuwar wani mutum ba ko wata halitta a duniya in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama.
لأنه أكرم البرية عنده.
Domin cewa shi shugaba sallallahu alaihi wa sallama shine mafi girman talikai a gurinsa.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce, Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
To ga wata rantsuwan nan kuma. Yasin ita ce kalbul Qur'ani. Aha.
الآيات.
Karance ayoyin nan da ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Haka ne.
اختلف المفسرون
Malaman tafsiri sun yi saɓani
في معنى ياسين على أقوال.
A cikin ma'anar Yasin ɗin nan sun yi zantuka daban-daban.
فحكى أبو محمد مكي.
Abu Muhammadin Makki sai ya hakaito.
أنه روي عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أنه قال.
Shugaban talikai yana cewa,
لي عند ربي 10 أسماء.
A gurin Allah ina da waɗansu sunaye guda 10 manya-manya.
ذكر منها أن طه وياسين اسمان له.
A cikin da ijero guda 10 a ciki sai ce ni ne Yasin, ni ne Daha.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي.
Abu Abdurrahman Sulami ya hakaito.
عن جعفر الصادق.
Daga Sayyidina Ja'far Sadiq jikan manzo Allah kenan.
أنه أراد يا سيد.
Yace abin da Allah yake nufi da Yasin, ya din ta kira ce. Yace Yasin, sinu din kuma sinu din aka ɗauko ma'anarta ya sayyidu, ya shugaba. In ji Allah fa yake kiran Annabi Muhammad. An ce masa suka yi lasta mursalan, kai ba mun zo ba ne. Sai Allah ya ce a Yasin, ya babban shugaba, wal Qur'anil Hakim. Na farko na rantse da kai ya shugaba Muhammadu, kuma na rantse da Qur'anin da na saukan maka. Ina rantsuwan nan da cewa innaka, na rantse da girma na dubuwayata, innaka la billahi allazi la ilaha illa huwa laminal mursalin, kai annabin Allah ne.
الله.
Kai annabi na ne. So ko ce suka yi lasta mursalan, kai ba annabi bai. Da sai ce Kai annabi ne ba shikenan ba? Wa yafi gaskiya? Ai ba za shi Allah shine asdaqul qa'ilina. Ina yake yanzu a taba annabin yi shiru sai na ta maimaitawa. Na rantse da shi, na rantse da Qur'ani. Ni ma in rantse da zati na da girman buwayata akan shi annabi ne, ƙarya suke yi.
وكا أبو عبد الرحمن السلمي عن جعفر الصادق.
Abu Abdurrahman Sulami shi ma ya rawaito ya hakaito daga Sayyidina Ja'far Sadiqu
أنه أراد يا سيد مخاطبة لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Da ya ce ya sayyidu ɗin nan yana zance ne da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama.
وعن ابن عباس.
An karɓo kuma daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas.
ياسين يا إنسان.
Da Allah ya ce Yasin, ma'anarsa ya insanu, ya cikakken mutum.
أراد سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم.
Yana nufin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
وقال
Ya ce
هو قسم وهو من أسماء الله تعالى.
Ya ce kuma har yanzu kuma rantsuwa ce kuma daga sunayen Allah.
وقال الزجاج.
Az-Zajjaju ya ce
قيل معناه يا سيدنا محمد.
Aka ce ma'anarsa ya shugaba Muhammadu.
وقيل يا رجل.
Wasu suka ce a'a, Allah yana nufin Yasin ya rajulu, ya babban mutum.
وقيل يا إنسان.
Wasu suka ce ya insanu ana nufin ya al-insanul kamilu, ya cikakken bawa.
وعن ابن الحنفية.
Daga Ibn al-Hanafiyati.
ياسين.
Yace Yasinu.
يا سيدنا محمد.
Ce ma'anarsa ya shugaba Muhammadu, haka Allah yake nufi.
وعن كعب.
Daga kuma Ka'abu.
ياسين.
Da Allah ya ce Yasinu.
قسم أقسم الله تعالى به قبل أن يخلق السماء والأرض بألفي عام.
Ai rantsuwa ce da Ubangiji ya yi ta kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara miliyoyi. Alfai amin ɗin nan ba wannan nufin da shekara 2000 ba. To ya za a ce da shekara 2000 ana nufin irin wannan shekara? To ai ranar ma bata zo ba, balle ai awa 24 a hada guda 30 a ce an yi wata ɗaya, a hada 300 da kaza a ce an yi shekara ɗaya. Ai ba a zo wannan awon ba. Shekaru ne miliyoyi mala ga suna. To tun a wannan lokacin Ubangiji ya yi rantsuwa.
يا سيدنا محمد إنك لمن المرسلين.
Tun kafin wani ya zo ya ce lasta mursala, tun kan a halicci sammai da ƙasai, in ji wannan sai na Jafaru Sadiku ya ce tun a wannan lokacin kafin a yi saman makan a yi ƙasa, Allah yake cewa ya sayyidina Muhammadu, ya shugaba Muhammadu, innaka laminal mursalin. Tabbas wallahi kai annabi ne, kai annabi ne.
ثم قال.
Sannan sai ya ce
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Na rantse da Qur'ani mai hikima, hakika cewa kai ya Rasulullahi kana cikin ma'aika.
فإن قدر أنه من أسمائه صلى الله عليه وسلم.
Idan an kaddara cewa Yasinu din tana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وصح فيه أنه قسم.
Ya kuma inganta cewa rantsuwa ce daga Allah.
كان فيه من التعظيم ما تقدم.
To shikenan abin da aka yi faɗa na ban girman da Allah iyo manzo Allah ya kuma tabbata kenan. Sunansa ne Yasinu din, kuma sannan Allah ya yi rantsuwa da wannan sunan.
ويؤكد فيه القسم أدف القسم الآخر عليه.
Kuma yana nuna tabbas rantsuwar aka yi da Yasinu din, saboda an adabta wau da aka ce wal Qur'ani. To wau din ai shi ma adafi ne akan wannan rantsuwar, shi ma Qur'anin ai rantsewar ake da shi. To da haka na farkon rantsuwa ne, na biyun ma rantsuwan ne. Allah yake akan ya bawa manzo Allah kariya akan cewa shi cikakken manzo ne.
وإن كان بمعنى النداء.
Ko da dai ka ga ma'anan nida'i a cikin sa.
فقد جاء قسم آخر بعده.
To kaga wata rantsuwar ta zo bayan wancananka.
لتحقيق رسالته.
Dan tabbatar da manzancin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
والشهادة بهدايته.
Da kuma shaida akan cewa shi shiryayyen bawa ne.
أقسم الله تعالى باسمه وكتابه.
Allah ya rantse da sunan annabi, ya rantse da kuma littafin da ya sauka wa manzan Allah.
أنه لمن المرسلين بوحيه إلى عباده.
Cewa shi shugaba yana cikin manzanni ta hanyar wahayinsa zuwa ga bayansa.
وعلى صراط مستقيم من إيمانه.
Kuma sannan shi kadai Allah ya ce ala siratin mustaqim. Ala siratin mustaqim. Sai duk wanda suke ganin cewa shugaba wai a samu wani abu a gurinsa wanda sai an gyara masa, wannan sun halaka. Na Allah ne ce ala siratin mustaqim, kai manzo na ne, sannan kuma da ka taho akan as-siratul mustaqim kake. As-siratul mustaqim, kuma kai ne ma as-siratul mustaqim. Sannan baka taba kauce min ba kamar ƙwayar zarra, kaurin ƙwayar zarra nan gefen dama. Baka taba kauce min ba a ta ɓangaren hagu kamar ƙwayar zarra. Duk yadda nake so haka kake yi. To kaji fa haka shugaba yake malam.
أي طريق لا أوجاج فيه ولا عدول عن الحق.
Ai Eh, kai kana kan wannan tafarki wanda babu karkata cikinsa, babu kaucewa ga barin gaskiya a cikinsa.
قال النقاش.
Annaqashi ya ce,
لم يقسم الله تعالى لأحد من أنبيائه بالرسالة في كتابه إلا له.
In ka bincike Qur'ani ga baki ɗaya, in ji naqashu, ba za ka samu wani annabi daga annabawan Allah da ya ce na rantse kai annabi ne, babu, sai annabi Muhammad.
وفيه من تعظيمه وتمجيده على تاويل من قال إنه يا سيد ما فيه.
Sannan kuma a cikinsa akwai abin da yake cikinsa. An kaji Balarabi ya ce wa fihi ma fihi, to abin fa sai haƙuri kuma sai dai Allah ce a cikinsa akwai abin da yake cikinsa na ban girma ga annabi, amma hakikanin girman ba wanda ya sani.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Sannan kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
وقد قال صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم ولا فخر.
Hakika Shugaba sallallahu alaihi wasallama dama yana cewa ana sayyidu walad adama, ni ne shugaban yan adam gaba ɗayan su, wala fakhara, kuma wannan ba bana alfahari da haka, dan alfahari na faɗa haka.
وقال تعالى:
Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
لا أقسم بهذا البلد وأنت هل بهذا البلد.
To ga wata rantsuwa kuma, dama shi fasalin ai fi qasamihi ta'ala kace. Alƙali ya ce guraren duk da na ga Allah ya rantse da shugaba sai na kawo su. To ga rantsuwa ta uku, ce la uqsimu bi hadzal balad.
نعم.
Allah ya ce ina rantsuwa da garin Makka, na rantse da garin Makka. Wa anta hillun bi hadzal balad, amma fa sai in kana nan a cikin Makka nake rantsuwa da ita.
نعم.
Ma'ana an baya nan fa ba a rantsuwa da ita.
قيل:
Malamai suka ce,
لا أقسم به إذا لم تكن فيه بعد خروجك منه.
Eh, suka ce ita laɗin nan tabbas ka bata ma'anarta, ba wai zaka ce wai laɗin ba za a yi amfani da ma'anarta a nan ba. Ka ce kawai ina rantsuwa, ka ce la uqsimu bi hadzal balad, ma'anarta Allah ya ce ba na rantsuwa da garin Makka. Wa anta hillun bi hadzal balad, suka ce ma'anarsa idza lam takun fihi, ba na rantsuwa da garin Makka idan na duba na gaban ganka a ciki ba. Bayan ka fita kai hijira, Allah ya ce to kuma me zan rantse da shi ne ya ce.
حكاه مكي.
Mallam Makiyu ya ce haka fassarar la uqsimu bi hadzal balad take.
وقيل لا زائدة.
Wasu suka ce a'a, ita la din ba za ka ce korewa ake ba, kar ka ce la uqsimu bana rantsuwa da garin Makka, ta za ka yi la uqsimu bi hadzal balad, ina rantsuwa da wannan gari.
أي أقسم به وأنت به يا سيدنا محمد حلال.
Allah ya ce ina rantsuwa da garin Makka sanda na duba na ga kana nan a cikin garin. Kaji fa, to ai duk ma'ana ɗaya ce kenan ko? Eh, rantsuwar ce dai da ake da garin Makka, amma sai shugaba yana nan tukuna.
أو هل لك ما فعلت فيه.
Ko kuma cewa wa anta hillun bi hazal balad, duk abin da ka aikata a garin nan ya halatta a gare ka. Wannan garin ka yi yadda kake so a cikinsa, na yarje maka ya Rasulallah.
على التفسيرين.
A bisa dai duk tafsiran nan guda biyu, kowanne in an ɗauka ya yi daidai.
والمراد بالبلد عند هؤلاء مكة.
Abin da ake nufi da balad, garin, shine Makka.
عند هؤلاء.
Nan ga waɗannan malamai.
وقال الواسطي.
Alwasiɗiyu shi kuma ya ce,
أين حلف لك بهذا البلد الذي شرفته بمكانك فيه حيا وببركتك ميتا.
muna ran Muna an ji Wasiɗi ya ce ma'anarsa muna rantsuwa gare ka ya Rasulullahi da wannan gari wanda ka sharrafa shi da zamanka a ciki lokacin da kana raye. Aha.
وببركتك ميتا.
Da kuma albarkar ka sanda ka koma ga Allah.
يعني المدينة.
To Madina kenan. Yanzu Madina ce. Madina ce gidan albarka malam.
والأول أصح.
Amma nan magana ta farkon nan ita ce mafi inganci.
لأن السورة مكية.
Domin ita sura ‘yan Maka ce.
وما بعده يسيره قوله تعالى هل بهذا البلد.
Eh, to dama ai kaga ita kanta la uqsimu, ai kaga ta haƙiƙi ne, wata wani zance ne na Allah wanda i jage za.
نعم.
Tunda ba Qur'ani ya fara maganan nan ba.
نعم.
Tun a cikin Attaura ne ya zancen nan da an sha faɗarsa a nan.
نعم.
Wanda Ubangiji yake nuna mashhadin annabi mafi ban tsoro. Yake cewa ja'ar rabbu min saina'a.
نعم.
Ko?
نعم.
Allah ya ce mutane fa na kafa musu wasu tutoci, na so bayi da ba su san meye ma makamar sanin allantaka ba.
نعم. نعم.
To Allah ya ce tashoshi ne guda uku na kafa wa bayi don su samu sanin wahadaniyar Allah.
نعم.
Su san cewa akwai Allah. Ya ce tasha ta farko ita ce inda na kafa hujja ga mutane a lokacin Saina'u, lokacin da Annabi Musa ya je munajati da Allah. To a nan gurin Allah ya ce na nuna wa bayi su tabbatar akwai makagin halitta a gurin nan. Ina ja'ar rabbu min saina'a. A nan ne Annabi Musa ya ce arini anzuru ilaika, so nake ka yadda in ganka. Ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin unzur ila aljabal, ka kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutse na nan ka gani. Allah ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan. Allah ce nan alama ce na sawo bayi dan su san akwai Allah. Sai a cikin Attaura sai ce wa tajalla fi sa'ira, sai kuma ita tajalli a sa'iru.
نعم.
Wannan ilimi na sanin allantaka sai ya ƙara haske, haskensa ya ƙara ƙarfi a ina? A sa'iru, inda aka haifa Annabi Isa.
نعم.
A sa'iru, a sa'iru, sa'iru shine inda aka haifa Annabi Isa. Nan gurin Allah ya ce ya nuna wa mutane wannan mashadi ne dan su san akwai Allah, domin an karya al'adar da ɗan adam ya sani a ran. Al'adar da ɗan adam ya sani shine namiji ya auri mace, idan suka haɗu da juna sai a samu ɗa. To yau za a haifi ɗa ba namiji ba ko ɗaya. Kurun cewa li ahaba laki gulaman zakiya, zan baki ɗa ne tsarkakakke. To kaga sa'ira kenan. A ina ne waje na gaba? Allah ya ce wa zahara min jibal farana. Amma kuma hasken fitowa fili itantarwai da aka zo kwarin Maka. Kwarin Maka kaga guri uku kenan. Jibal farana shine na ƙarshe mafi tsada, sai sa'ira inda aka haifa Annabi Isa, sai Saina'a inda Annabi Musa ya zance da Allah. To shikenan da Qur'ani ya zo sai gashi Allah yana cewa wa tinu wa zaitun, na rantse da tinu da zaitun inda aka haifa Annabi Isa kenan.
نعم.
Wa dur sinina, na rantse da dur sinina. Sannan sai ce wa hazal baladil amin.
الله.
Kaji kuma jibal farana ta fito. To shikenan, to da dur sinina da ainihin wato tinu da zaitun, su Allah ya ce to su an gama bayaninsu.
Yanzu muhallin magana shine wahazal baladil amin. To tunda baladil amin shugaba yana ciki, to ku zo ku ji yadda baladil amin yake. Yace la uqsimu bi hadzal balad, na rantse da wannan garin, amma sharadi wa anta hillun bi hadzal balad, sanda kake nan ya rasulullah. Saboda haka shi annabi shine muradul lahi, shine muradin Allah. Eh, mutane su bi Allah akan abin da yake so dan su zauna lafiya da shi. Dan ba su bi shi akan yadda yake so ba, suke bin sa akan yadda su suke so, ba za su shirya da Allah ba. Abinda Allah yake so shine annabi, shine shugaba Muhammadu. Shi Allah yake so, shi ne Allah yake nufi. Gashi ya ce yana rantsuwa da Maka, amma sai idan shugaba yana ciki sannan yake rantsuwa da ita. Yau sai wasu suka ce a ba ai na fayi ce. Yace to na fayin ma haka ne, la uqsimu bi hadzal balad, san bana rantsuwa da wannan gari in ka fita daga cikin sa ya rasulullah. Yawa anta hillun bi hadzal balad, a lokacin ka fita daga garin, baka cikin garin Maka, to bana rantsuwa da shi.
الله.
San ka riƙe annabi ka samu komai, wanda ya saki annabi ya saki komai.
الله.
Ƙara mana Allah, Allah, Allah ƙara mana san annabi. Eh, wanda ya samu annabi ya azurta. Allah ƙara mana san sa, ƙara mana imani da shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara mana san annabi. Wallan mun shau Allah harazimi, Allah saka masa da alheri, Allah saka masa da alkhairi. Halifa ya dawo, mu ne masa barka da zuwa. Wataƙila yanayin nauyin jiki ya sa ba a samu an fito ba da yanayin gajiya. To muna roƙon Allah kuma ya ce duka a gaida kowa da kowa. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda ba su je ba Allah ya kai su, waɗanda suka je ɗin kuma Allah ya ƙara mai da su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.